Ƙarshen tika tika tik. Dama fa Hausawa sun ce ƙarya fure take ba ta 'ya'ya. To, da alamun wannan kalmar ta Hausawa tana neman ta tabbata akan shugaban ƙasar Amerika. Kamar yadda kuke gani, shan ruwa ke da wuya nake samun labarin shugaban ƙasar Amerika ya baiwa ƙasar Iran kwana 10 kacal da ta zo ta zauna a yi sulhu da ita. Idan ba haka ba, zai striking ɗinta within 10 days masu zuwa kenan. Yin wannan furicin ke da wuya, can sai kai muka hangi ƙasar Jordan da ƙasar Egypt, ƙasashe guda biyu wanda manya-manyan base ɗin ƙasar Amurka ke cikin ƙasar su. A da sun ƙi amincewa da ƙasar Amerika ta striking ɗin Iran ta ƙasar su, amma sun amince a kai ma Iran hari daga cikin ƙasar su. To, za ku ja ma kanku kuma. Idan mu kuma gurin Benjamin Netanyahu, Prime Minister Israel, ya ce fa ko da ƙasar Amerika ba ta zo ta taimaka mai an kai ma ƙasar Iran hari ba, to shi yana da ƙarfin da ikon da zai iya yin hakan da kanshi. Ga fili ga mai doki. Duk fa abubuwan da suka haifar da wannan cece kuce fa akan ƙasar Iran ta ce bata yadda ba zaman sulhu akan maganin enrichment uranium ɗinta take so ta haɓaka shi har zuwa ya zama makamin nukiliya, ta ce fa a yanzu babu shi. Duk shi yasa wannan maganganun suka janyo. A halin yanzu da har yanzu ƙasar Iran bata fito ta yi wani furuci ba, sai dai hackers ɗin ƙasar Iran sun fito sun yi barazana cewa fa muddin ƙasar America ta kuskura ta kai ma ƙasar Iran hari, to sun saki blue film ɗin Donald Trump, shugaban ƙasar Amurka, yana in wancan abin kenan. Ba yana ƙara samu ba, sun ce za su saki bidiyon shi yana wancan abin. At anyway dai, wani sabon labari na fitowa, zan zo in sanar da ku. Yadda nake tunani gaskiya, daga gobe zuwa jibi maybe Iran za ta iya yin martani akan wannan furuci da shugaban ƙasar Amurka yi na ba su kwana 10 su zo su zauna a teburin sulhu. Idan ba haka ba, za su ga bad thing. Ku je ku duba sources, gashi na rubuta. Nagode.
Waɗannan mutanen da kuke gani a sama su ne list ɗin mutanen da Iran ta fitar first targets nata idan aka kai musu hari. Sun tabbatar cewa waɗannan mutanen sai sun yi duk yadda za su yi su kashe su, a ciki har da Netanyahu. Ah, wato wannan ya biyo baya da wani list ne wanda su Isra'ila suka yi, wanda suke cewa za su yi eliminating ɗin top mutanen da ke gwamnatin Iran. Wanda idan ku manta ba, lokacin da aka yi rigima na kwana 12 ɗin na tsakanin US da Israel kuma da Iran, saboda US ita ta zo ta sai faɗa daga baya, saboda Iran suna neman su karasar da Isra'ila. Kar ku manta, a lokacin nan da aka yi faɗan nan fa, China da Russia ba su kawo makamai kuma ba su zo sun haɗa hannu da Iran a yi faɗan ba, amma Iran ta fatattaka Isra'ila duk da support da kuma irin su Iron Dome da air defense system da aka tara ma Isra'ila. Bare kuma yanzu wanda duka tracking na abubuwan Isra'ila da kuma ita US, musamman US, duk wani abin da za su shigo da shi Middle East yanzu China tana tracking nasu on real life, real time, suna sharing ma Iran. Saboda me? Saboda Iran ta sha alwashin cewa idan aka kai mata hari, matakin da za ta ɗauka mummuna ne. So let's watch out and see, shin za su kai musu harin ko ba za su kai musu ba? Shege ka fasa. Wato 'yan jarida duniya ne, duk duniya babu ƙasan da suka taɓa firgita Donald Trump irin Iran. Wato maganar cewa ɗinnan idan aka kai musu hari suka ce za su kashe shi ɗinnan, har yanzu ba yana tsoron Iran. Ku duba, 'yan jarida suna tambayan shi idan har Iran suka ɗauki matakin da suka ce za su ɗauka a kan shi ko kuma sojojin shi da waɗanda suke tare da shi akan kai musu hari. Wato idan aka kashe sojojin, aka zo aka ce an kashe shi, sai yake cewa ai shi ya riga ya bar instruction in an kashe shi ma, saboda waɗannan mutanen za a yi bombing ɗin ƙasan, za a yi kaza da kaza. Amma ku saurara daga bakin shi ku ji.
It's Iran and their proxies who have threatened to retaliate against you and your team by killing you guys for taking out Soleimani.
Well, they haven't done that, and that would be a terrible thing for them to do. Not because of me. If they did that, they would be obliterated. That'd be the end. I've left instructions. If they do it, they get obliterated. There won't be anything left.